Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na tafsirin mako wanda muke gabatar da shi duk ranar Juma'a. Muna 4 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 1, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda satin da ya riga ya gabata muna cikin ayata 166, wanda lokaci ya riga ya cin mana a daidai wannan lokaci. Wannan aya mun riga mun karanta sako da yake ciki, sai dai ɗan ƙarin bayani kaɗan da Allah yake cewa: qala allazina taba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Waɗanda wa qala allazina taba'u, waɗanda suka bi wanda suke mushrikai da kuma wanda suke allolinsu da suke bautawa, suka ce law anna lana karratan, da a ce muna da komi za a iya mai da mu duniya, fa na tabarra'a minhum, mu barranta daga gare su, amma tabarra'u minna, kamar yadda suka barranta daga gare mu a duniya. Kazalika yurihimullahu a'malahum, kamar haka ne Allah yake nuna musu ayyukansu, hasaratin alaihim, da ya zamto asara a gare su, ma'ana nadama kenan. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma su ba masu fita ne daga cikin wuta ba. A cikin wata ayar Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna aktsaruhum bihim mu'minun. Aka ce tsarki ya tabbata a gare ka, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin mu saɓaninsu, su waɗannan abubuwa da suka bautawa a duniya saɓanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aka ce bal kanu ya'buduna aljin, sai dai sun kasance suna bautawa aljanu ne, aksaruhum bihim mu'minun. A wata aya sai Allah yake cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Ba wanda ya fi bata fiye da wanda yake bauta wa saɓanin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda baya amsa masa dukkan wata buƙata tasa ko roƙon da ya masa har zuwa ranar alkiyama. Sannan wa hum an du'aihim ghafilun, su waɗanda suke bautawa game da wannan kiran nasu da suke da bauta musu da suke da addu'a da suke a gare su, Sun gafala, ba za su iya tsinana musu da komai ba. Saboda haka, wa idza hushiran nasu kanu lahum a'da, idan aka tashi mutane za su kasance maƙiya a gare su. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, za su zamto game da bauta musu da suke yi sun kafirce, sun ce ba su ba su, domin ba su suka buƙata su bauta musu a duniya ba. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wata ayar, sun riƙi saɓanin Allah maɗaukin sarki a matsayin kishiyoyi, wanda waɗannan kishiyoyin da suke bauta liyakunu lahum izzan, dan ya zamto izza a gare su da ɗaukaka. Allah ya ce kalla, a'aha, abin ba haka yake ba. Sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim diddan. Zai zamto sun kafir da sannan za su kafircewa wannan bauta musun da suke yi, su kasance kishiya a gare su, saɓanin abin da suke yi a duniya za su kalubalance su akan wannan. Wa qala inna mattakhastum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan wa ma'awakum an-naru wa ma lakum min nasir. A wata aya Allah yake cewa suna cewa kaɗai mun riƙi saɓanin Allah ko koma bayan Allah a matsayin kishiyoyi, ausanan mawaddata bainakum, gumaka ne wanda suke a tsakaninku akwai soyayya, fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, sannan a ranar alƙiyama sashen ku za su kafirce wa sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'dan, sannan sashen ku za su la'anci sashi, wa ma'awakumun nar, wa ya aka dai makomaku ita ce wuta.
Ka ce a rato Qur'ani dole sai Faruk ya je kusa ne.
To, wa ma'awakumun nar, makomaku ita ce wuta. Sai aka ce wa ma'awakumun nar wa ma lakum min nasiri. Je ku ɗauko mai Qur'ani, ku duba ku ɗauko abin nan din ba. Sannan ba ku kasance wa ma lakum min nasiri, ba su kasance masu taimako a gare ku ba. Sannan a wata aya Allah yake cewa walau tara iz zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din alqawla yaqulu allazina stud'ifu lillazina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin. Qala allazina istakbaru. To a nan dai aka ce walau tara iz zalimuna mawqufuna inda rabbihim, lokacin da zaka ga azzalimai suna tsaye a wajen ubangijinsu, yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl yaqulu allazina istud'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Waɗanda suke masu rauni za su faɗa ga waɗanda suka yi girman kai su ce ba dan ku ba da mun kasance mu'mine. Qala allazina istakbaru lil ladzina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum. Waɗanda suke masu raunin sai su ce mu ne wanda muka toshe ku, muka kange ku daga abin da yake shiriya bayan ta zo muku. Bal antum, ma'ana bal kuntum mujrimina, kai bari dai ku dai mujrimai ne, mujrimai ne dai kawai, ba wai mu muka batar da ku ba. Wa qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru bal makru al-layli wan nahar iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andadan wa asarru nadamata lamma ra'u al-azab waja'alna al-aghlala fi a'naqi allazina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, har zuwa ƙarshe. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Lokacin da shedan ya zai faɗa, lokacin da aka zartar da al'amari a tsakaninsu, Allah ya muku alƙawari, alƙawari wanda yake na gaskiya, sai kuka saba, ban kasance mai iko da ƙarfi a kanku ba, ban zamto na tilasta muku ta dole a ce ku bi ni ba, in ji shedan haka zai ci. Saboda haka sai ya ce ma ana bi usrikikum a can wa ma antum bi usriki inni kafartu ma asharaktumuni min qabl.
Saboda haka wannan shine dai wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fa natabarra minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Kamar haka ne Allah yake nuna musu ayyukansu dan ya zamto asara a gare su, ma'ana nadama kenan. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma su ba masu fita ne daga wuta ba, saboda sun mutu akan kafirci. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 170 da 168 ko a cikin wannan sura mai albarka, suratul
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم، كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da yake a cikin ƙasa, halalan, wanda yake na halal, tayyiban, mai daɗi. Shine ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da yake cikin ƙasa, halalan, wanda yake na halal, tayyiban, mai daɗi. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, domin shi haƙiƙa maƙiyi ne a gare ku wanda yake bayyananne. Innama ya amurkum bisu'i, kadai abin da yake umarta ku da shi shine mummunan aiki, wal fahsha'i, da kuma alfasha, wa an taqulu ala Allah, da kuma ku faɗa ga Allah, ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu dai kawai za mu bi abin da muka samu iyayenmu ne a kansa. Wata ayar, bal nattabi'u ma wajadna, maimakon alfaina, duk ma'ana ɗaya ne. Bal, bari dai, nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kansa. Sai Allah ya tambaye su, a walau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an, shin ko da kuwa iyayen nasu ba su kasance sun fahimci komai ba, sun hankalci komai ba, ma'ana sun fahimci komai ba?
Wala yahtadun, kuma ba su shiryu ba, a hakan za su bi su. Sai Allah ya ce wa masalul ladzina kafaru, misalin waɗanda suka kafirce wanda ake kiransu zuwa ga addinin musulunci, kamasalil ladzi yan'iqu, kamar misalin wanda yake yin ihu ne, wanda yake ƙara, bima la yasma'u, ga abin da baya taɓa ji, ga abin da baya ji, illa me du'a'an, sai dai kira kawai, wani da'an da kuma sauti. Abin da zai ji kenan, kamar dabba aka kwatanta. Wanda yake kiran kafirai zuwa ga addinin musulunci da su yi imani, sai aka kwatanta kamar wanda yake da garken shanu ko tumaki ko awaki, yake musu magana, ba abin da suke fahimta sai sauti kawai, ba sa gane abin da yake gaya musu. To shine Allah ya ba da misali, wa masalul lazina kafaru, misalin waɗanda suka kafirce da ake kiransu zuwa ga musulunci, wanda ba za su shiri ba kenan, wanda ba su shiri ba, da aka ce kamar masalul ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda yake yin ihu ne, wanda yake ƙara ne, bima la yasma'u, ga wanda baya taɓa ji, sai me? Illa du'a'an, sai dai kira kawai, wani da'an da kuma sauti. Shine wannan nida, sauti da ƙara da za a yi. Summun, aka ce kurame ne, bukumun bebaye ne, umuyun makafi ne, fahum la ya'qilun, su ba sa taɓa hankalta, ma'ana ba su da hankali, ba za su hankalta zuwa ga sauraron wannan gaskiya ko su ganta ba ko su ji ta. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abin da yake daɗaɗa wanda muka azurta ku da shi. Washkuru lillah, ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, idan kuka kasance shi kuke bautawa, shi Allah. Inna ma harrama alaikumul maitata, kadai abin da ya haramta akan ku shine mushi, shine almaitata, dabbar da ta mutu, mata alami hanfi, ko dabbar da ta mutu akan hancinta ta faɗi ta mushi ba tare da tazkiya ba, ba tare da yanka ba, to wannan haramun ne. Ba kamar yadda kafirai suke sunguman mushe ko su je a feɗe shi a ci, wannan haramun ne, saboda musulunci ya nuna cewa wannan yankan akwai hikima a cikinsa, a zubar da jini. Idan aka yanka dabba jini ya kwarara, to akwai cututtukan da suke fita, saɓanin a ce buge ta aka yi da sanda ko da dutse a jefo ta ko a inna ma harama alaikum maitatu wad damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah, sai aka ce wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakaitu ko wa ma zubiha ala nusub wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisk. Aka ce wacce aka jefe ta da wani sanda ko itace ta faɗi ta mutu, wannan ba za a ci ba. Wal mawquza, ita ce wannan mawquza, wal mutaraddiyatu, da wacce ta faɗo ta gangaro daga kan dutse sai ta faɗi ta mutu, kan ta ya fashe, ita ma wannan ba za a ci ba. Sannan wannan dihatu, da wacce aka soke ta, wata dabba ta soke ta da ƙaho har ta mutu. Sannan da wacce take wa ma zubiha ala nusbi, ko da wacce aka yanka a wajen nusb, wajen bautar su, waje ne da ake kaiwa ana girmama wajen a yanka don gunki da waye, duk wannan ita ma ba za a ci ba. To wannan su ne aka ce inna ma harrama alaikumul maitata, kadai Allah ya haramta a gare ku ne gunki, wannan kamar yake da suna mushi, waddama da jini. Shi yasa a can aka ce wa audama masfuhan, ko jinin da aka zubar, domin hadisi zai fassara maka wannan aya da ya ce uhilla lana maitatani wa damani, an halatta mana jina ne guda biyu da mushen abubuwa guda biyu sun halatta. Kaga an ce a aya gaba ɗaya an haramta muku mushe gaba ɗaya kowanne iri da kuma jini kowanne iri. To sai hadisi ya zo ya ce a'a, uhilla lana maitatani. Kaga ashe ba duka ba ne aya, akwai wani sashi da aka dan keɓance, an halatta mana matattun abubuwa guda biyu da jini guda biyu. Sai aka ce fa ammal maitatani fal jarad wal hut, mushin abubuwa guda biyu da aka halatta su ne fara da kifi. Kaga bayan kasa ake ba ko? Eh, kana ci dai? Awo, kana cin fara? To hadisi ya faɗa ko? Aljarad kenan ko fara, wal hut da kifi.
Ko ka taɓa ganin an yanka kifi? Sai dai a kwaso shi daga cikin ruwa a zuba a kwanduna ya mutu, sai a zo ana miya ko ana soya ana amfani da shi. Da fara ita ma duk sai a doke ta ko a sa abu duk ta faffaɗi a kama ta. To kaga wannan su ne matattu guda biyu. Kaga an togace da aka ce inna ma harama alaikum almaitata a nan, sai waddama, sai aka ce fal kabdu wa ihal kenan, shine saifa da hanta. Ko in ka yanka su ai ciki ne jinin, ma'ana jini a cikin su jini ne za ka gani, amma asali a jikin dabba suke, kuma sai da aka yanka dabbar. To saboda haka hanta ta halatta, domin an ce ba a raba hanta da jini ko kamar yadda Hausa suka ce, domin gaba ɗaya jikinta jini ne da ita a saifa ɗin. An san saifa? Eh, ba ku san saifa ba? Ba sai ba hanta ba ce. Duk nan ba a san saifa ba. Kai, gaji fa za ku ganta lagwai-lagwai haka, in an yanka tana da laushi, in an yanka cikinta jini ne. Za mu zo da wani lokacin, za a zo da hoton sai a nuna, wai duk kuna yanka dabbobi amma ba ku san sefa ba. Ku je ku samu mahauta su nuna muku sefa. To shi ya san sefa. In an tashi za a nuna muku hoton ta. Wannan duk ilimi ne fa, ya kamata a ce irin waɗannan abubuwa ana sanin su a aikace. To kaga an san dai hanta ko? Hanta ta halatta. Sannan ita ma sefa ɗin bai kama da hantar, ita ma ta halatta. To shine inna ma harama alaikum almaitata waddama, da jini. Jinin da aka haramta shine idan a lokacin da za a yanka dabba, ana yanka ta sai su tari jinin ya zuba a kwano ko a tasa, sai a je a dinga sha, a dinga sha. Wannan aka haramta. Ko su zo da mashi a soka a wuyan dabbar daidai wuyanta, sai ya rami, sai jini ya ta kwarara, ya ta zuba, ya ta zuba, sai a sha, a dinga ɗiba ana sha. Wannan shine haramun. Ko da dabbar da ta halatta ce, lokacin da ake yanka ta kace bari ka tare jini ka sha. Na wa ya ce ka soya ta? Ka ji ba? Eh, wayan soya a ana soya ne? Eh, a soya a ci da an ce ina maharama alaikum mai tata waddama ko waddama da jini ko baya daga cikin abin da aka ai dama masfuhan aka ce jinin da aka yanka dabba aka zubar da shi, kowace hanya ka bi wannan haram, ba za ka ci ba, baya daga cikin abin da ake amfani da shi, bai halatta ba. An gane ko? A ko da kamar misali za ka ɗauko ka ce ai an ce a yanka dabba, barin ɗauko alade in yanka shi, ai bai halatta. Duk da ka yanka shi ka zubar da jinin, to amma yana daga cikin dabbobin da aka haramta. Nan ma to yana daga jini kowace hanya ka bi. Kamar misali Yahuda, lokacin da Allah maɗaukin sarki ya haramta musu kitse ko musamman kitsen alade, to sai suka ce ai ba za su ci aladen ba, bari su je su samu kitsen sa sai su ringa narkawa suna siyarwa, su ringa zuba a jirgin ruwa da sauransu da waye. Jamaluhu ko wa summa ba'uhu, sai suka narka shi suka dinga siyarwa. Sai Allah ya la'ance su akan wannan, wai dabara suka yi wa Allah, tunda an ce ba za a ci alade ba, bari mu samu kitsen sa mu narka mu ringa siyarwa, ai kaman ka ci. To shi ma wannan haka, an gane? To shine waddama wala hamal kinzir, da naman alade. Akwai hikima, domin alade gaba ɗayansa najasa ne, abin da yake ci najasa yake. Ko an ce akwai ƙasashen da ko garuruwan da in kana bayan gida sai ture ka ya cinye ko. To shi abin da yake ci kenan, da rababban abu, baya cin abinci mai kyau yawanci, sai a inda bola ta riɓe tana tsutsotsi, irin wannan yake ci. Kuma ka zo ka yanka ka ci, sai musulunci ya ce kakka ci. Duk abin da musulunci ya hana ka, za ga akwai hikima a lafiyar kama, ba ma wai a addinance ba. Kaman kare da aka ce idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum faghsiluhu sab'an, ko idan kare ya lallage a cikin ƙwarya ɗayan kwanan ɗaya daga cikin ku ya sha ruwa da wannan harshen nasa, a wanke su bakwai. Ulahun da biturab, na farko a cakuɗa da ƙasa, a cuccuɗa ƙasa, a cuccuɗa, sai a yi ta wanke, a ɗaure, a ɗaure har sau bakwai. To nan masu bincike da yawa a zamanance sun yi bincike, sun ba kare a abinci ko ruwa a kwano ya ci, wannan harshen nasa, wannan yawun nasa guba ce, wanda sun haska da abubuwan da ake haska na na'urori, sun ga cewa akwai wasu cututtuka masu yawa. Har sai da ya sa ƙasa ɗin shi, wani bature da ya wannan binciken, sai ya sa ƙasa ya wanke, ya wanke, ya wanke da ruwa da sabulu da sauran, duk bai fita ba. Har sai da ya sa wannan ƙasa, yana sawa sai ya daina ganin wannan cututtuka. Da shi sa sai aka ce in kare wannan lallagen Ba wai ƙazantar ba ce kawai, a'a, cuta yake zubawa. Wannan yawun nasa guba ne. In ka je ka ci, za ka iya ɗaukar cuta. Za ka ce wanke su bakwai, ka haɗa da ƙasa a na farko. An gane ko? To shine wala hamal kinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yanka shi dan neman yardar wani Allah, shine wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yanka ba dan Allah ba, ko dan a samu yardar wani, ko dan wani gunki, shine ma uhilla bihi li ghairillah. Kamar misali dabbar da za a yanka ta Christmas, kaga ai ba dan Allah aka yanka ta ba ko? Ko da musulmi ne ya zo yanka ya ce bismillah Allahu akbar yanka, haramun ne. Asalin niyyar abin da yasa aka yanka ake la'akari da shi. Ba za ka ci naman Christmas. Da duk wani wata ibada kishiya ce ga Allah, ko boka zai ce ka samo dabba baki irin ko farasol dan a yanka aljanu, ko a yanka wani gunki, ko a yanka jinin a ba gunki ko aljanu, wannan haramun ne a ci wannan dabba. In kai yankan ga wani Allah, shirka ne. Domin Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka da kuma yanka. Yanka ibada ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kaga aka ce wa nusuki, mahalli shahid, da yanka da Allah ake yi wa. Ba za a yanka dan gunki ba, ba za a yanka dan aljani ba, ba za a yanka dan wani ba. Domin shi yanka ibada ce da ake neman kusancin Allah da ita, a nemi Allah ya biya wata buƙata, kamar layya. Kaga wannan sunna ce ta Annabi Ibrahim da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana neman kusancin Allah da wannan layyan, sai a yanka. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Aka ce dabbar, musamman a hadaya da ake magana a wannan ayar, da ma layya da sauran yanka, Allah ba yana nema wai daga gare ku naman ba ne ko jinin ku zubar, a'a, yana nema daga wanda ya yanka dan neman yarda Allah, muhalli shaki, dan ka samu yarda Allah da lada a wajen Allah. To kaga ya zama ibada kenan ko? To sai aka dawo fa mani durra, wanda ya shiga cikin tsanani, tsananin buƙata, gaira bagin, ba mai neman sabo ba, ba mai neman haramun ba, shine ba ko ba wanda yake neman saɓon ba, ya san yana da damar da ba zai ci mushen ba ko ba zai sha jinin ba, amma nema yake, to ba wannan ba. Sannan wala adin, ba wanda yake mai ƙetare iyaka ba, mai zalunci ke. Fala isma alaihi, ba laifi a kansa dan ya kama mushe ya ci. Yana cikin tafiya a tsakiyar daji, ba ruwa, ba abinci, sai ya samu mushe a kwance, to na ya halatta ya yanka ya ci, saboda rayuwarsa ta fi mai girman a ce an haramta masa ya ci mushe. Domin a musulunci ana duba a kafu darrai, ma'ana abu ne wanda suke masu cutarwa guda biyu, ko kuma abin da yake mafi girma da wanda yake mafi ƙasa ƙasa. To sai a ce a ɗauki wancan ɗin, saboda wancan ran mutum rasa shi, a rasa ran mutum ai ya fi girman a ce ka ci mushi. Sai aka ce ka ci mushen a wannan yanayi, dan me? Ka rayu, rayuwarka ta fi illa, ma'ana rayuwarka ta fi girma akan a ce ka ci wannan mushen. Da kuma ka rasa ruwa sai ga jini, shi ma sai aka ce ɗauki jinin ka sha, ko giya, ka rasa wani ruwa da zaka sha, zaka ci, zaka yi amfani da ita a bisa wannan larura. To shi ne famani tsura, wanda ya shiga cikin tsanani, gaira bagin, ba wanda yake neman haramun ba, wala adin, ko wanda yake mai zalunci, fala isma alai, ba laifi a kansa dan yayi ya ci mushe ko ya sha jini. Inna Allaha ghafurur rahim, haƙiƙa lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. A cikin waɗannan ayoyi, tun daga farkon aya da muka karanta, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, Allah ya bayyana wa al'umma cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi da cancanta. To bayan ya bayyana wannan ayoyin da muka karanta a baya, sai ya dawo bayani akan su halittun kansu. Ya zo yana tuna musu ni'imomin da ya musu, na daga yanda ya azurta su, ya azurta dukkanin halittunsa, ya ambaci abin da ya musu na ni'ima, da kuma abin da ya halatta musu su ci a bayan ƙasa, ko na daga abin da aka halatta da abin da aka haramta musu. To a daidai da wannan lokaci sai aka ce an halatta musu su ci wasu abubuwa wanda suke na halal, Wanda ko a jikinsu waɗannan abubuwan ba za su cutar da jikunansu ba ko hankalinsu. Shi yasa aka ce kaman alade ɗin, kada ka ci alade domin zai cutar da lafiyarka, ko ka ci abincin da kare ya ci, ko ka ci kare shi ma haramun ne, ko jakin gida shi ma ka ci, wannan duk haramun ne. Sai humurul wahashi ko wannan za ka iya ci. Saboda haka wannan a lafiyance ma aka ce an haramta muku wannan, da kuma ita giya, ita ma za ta taɓa ƙwaƙwalwa da hankali, za ka ce kar ka sha giya. A gani? Saboda haka sai aka ce to, sannan Allah ya musu hani akan bin hanyoyin shedan. Ma huwa khadawatu shaitan ko kuma kuduwatu shaitan? Me ake nufi da wannan? Shine dukkanin wasu hanyoyi da za a bi wanda in an bi kuma za a bata, hanyar da take ta haramu. Kamar misali a cikin wani hadisi na Muslim wanda mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa dukkan abin da na yi baiwarsa ga bayina, na yi musu, na halatta musu, to wannan abun halal ne a gare su. Duk abin da yake, domin an ce a me yake da suna, malaman usul suka ce dukkanin al'ashiya'u kulluha ibaha, dukkanin abubuwa da zaka ga a duniya halal ne, illa ma dalla dalilu shar'i ala taharimihi, sai dai abin da dalili na shari'a ya yi nuni akan haramcinsa. Amma duk ma'ana dukkanin abubuwa asalul ashiya ibaha, komai na duniya halal ne, sai dai wanda aka togace kaza kaza kaza, za ga ba za su irgu ba, ma'ana ba za a iya rige su da hannu. Kamar nan, inna ma harama alaikum al-maitata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla li ghairillah wa ma uhilla bihi li ghairillah. Kaga ai an lissafe su, su suka fi saukin a lissafi akan wanda in halal din za a lissafo ma ba zai lissafu ba. Saboda haka akwai abubuwan da ba faɗe su a Qur'ani ba, sai ka daina sha. Ko ina ayar da ta ce ka sha Fanta? Ko sai ka kawo mana ayar, ko ayar da ta ce ka, me yake da suna, ka ci kwai ko? Ai ba aya. No, ina jin ka. Eh, gafiya. A kana cin gafiya ne? Eh, to ai an yi magana akan dabbobin da suke kullu zinabin ko mina siba, dukkan dabbobin da suke da fiƙa da kuma farci wanda suke farauto abu da kansu su ci, wannan haram. An gane? Duk dabbar da take da fiƙa da farci da za ta farauto abu, sai ta farauto abu ta ci. In tana ciki, to da abin da yake farauta ba za ka ci shi ba, sannan yana da wannan fiƙa ɗin. Eh, to amma kwai mutane suna ci ko? Eh, har da kai? A to wai sani shi ma kaga yana farauta ko? Sannan yana da fiƙa, yana da farci, muzuru ko? To amma sai a yi ta nema, misali a yi ta lamfo, kana kiwon muzurunka a gida ko mutane suna kallon sa, sai ya yi girma, ya yi girma, sai a nemi shi a rasa. Masu ci sun sace shi, sun je sun cinye saboda masifa da maita. Allah ka sauke. Me za a ci a wannan ko? To me za a ci a muzuru ma in banda abin nan mutane? Ga abubuwa nan na halal da yawa ba za su kirgu ba, abubuwa kala kala kala, kamar samaniya ta azwat din da aka magana, min al-ba'an isnayn wa min al-ma'az isnayn, ko tinkiya da rago, akuya da bunsuru, ko raƙumi, wa min al-ibli isnayn wa min al-baqari isnayn. Kwaɗo shi ma yana daga cikin wanda aka haramta ma a kashe kwaɗo, saboda duba da wancan lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam da aka kunna wannan wuta, kaga dukkanin dabbobi da sauran abubuwa sun kawo gudunmawa wajen rura wannan wuta. Ko da me take? Tsaka ko ita ce wacce take rura wutar, take ƙara rura ta. Shi yasa aka ce ka dinga kashe ƙasa tsaka in ka ganta, saboda tana daga cikin wacce ta rura wutar Annabi Ibrahim alaihi salam. Nana Aisha ta ce ana umarce mu kashe tsaka, har da sanda tana kashe shi. Kuma kwaɗo shine wanda yake ebo ruwa yake zuba yana kashe wutar. Zaka ce kai masa wannan halacci, kakka kashe shi. Ba a kashe kwaɗo, balantana kashe ka ko. Saboda haka shi ba a kashe shi. Saboda haka kwaɗo shine yana daga cikin wanda ya ba da gudunmawa wajen dishi kashe wannan wutar, kashe wannan wutar dif da ake na ko. To.
Wannan shine, an gane? To sai ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Ya ku waɗannan, ya ku mutane, ku ci daga abin da yake a cikin ƙasa wanda yake halal, wanda yake mai daɗi. Domin an ce inda wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, domin shi maƙiyi ne a gare ku mabayyani. Shi yasa wata aya Allah yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Haƙiƙa shaytan maƙiyi ne a gare ku, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Kadai abin da yake so shine kirawo hizb ɗinsa, jama'arsa da mutanensa su kasance ‘yan wutar sa'ir, shine manufarsa, tunda Allah ya ce la'anahullah wa qala min la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruda. Allah ya kore shi, ya la'anci shi, aka fitar da shi daga aljanna. Yace to wallahi sai na ɗibi kaso na daga cikin mutane ba ni kaɗai ba zan halaka ba, zan shiga wuta ni kaɗai ba. Sai do ma'ana ya sa ya zage dantse, ya yi azama cewa shi ma fa sai ya kwashi mutanensa. So wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna azanal anami wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallah. Sai ya batar da su, ko sai ya sanya musu burace burace, sannan sai ya sa sun dinga tsaga ko wannan me yake kunnan dabbobi. Azanal an'am shine dabbar da suke bauta mata, idan ta kai wani lokaci za a ce an daina yanka ta, an daina sa ta aikin wahala, an daina kaza, an a ci gaba da bauta mata. Duk biyayya shi ne. Sannan wala yughayyiruna khalqallah, sai sun dinga canja halitta Allah. Shine kamar fatan mutum a canja ta, ka sai mai ka shafa, ko ka sai mai ka shafa, ko ka haɗe ƙwaya, ko ka je a yi maka allura saboda masifa, ko wani duk hannunsa ya abin nan. Akwai wanda suke tamaye da suke allura suke wa kansu, duk hannunsa ya lalace saboda kullum yana ta kansa allura. Ɓangaren maye kenan, da kuma ɓangaren wanda suke za a yi musu allura su fari ko su sha ƙwaya. Wannan ruɗin shaiɗan ne ya alƙawari. Halittar da Allah ya maka ta ishe ka, ta fi alkhairi, amma sai ka raina. Sannan tsaga wushirya mata falli chat, ko ka je ba ka da wushirya ka ce sai an tsaga ma, shi ma haramun ne wannan. Ko walwashima wal mustawshima walwasila wal mustawsila, ko duk waɗannan su ne masu ƙarin gashi da mai ƙarin gashi da wacce aka ƙarawa, da mai wanda yake mai yake da suna tsaga, ko da wacce ta tsaga, duk Allah an ci su, duk canza halitta Allah. Duk an daina wannan, ilimi ya zo an daina. Dan aka mutum suna da tsaga ko a fuskar su, a ce ta al'ada ce ko ta wannan gado ne, ko sai a kwaye wa mutum fuskarsa, ko jariri yana ƙarami kaga wani an kwaye mai na, an kwaye mai na. Masu nan sauƙi su ne masu bulle, ko kuma akwai wata kunama da za a yi kirjinsa ko a gefensa, wai duk gado ne wannan. Duk wannan rudin shi ne, musulunci ya ce ka ku yi wannan, ka a yi wannan canza halitta Allah. To shine innahu lakum aduwwun mubin, hakika shi shedan maki ne a gare ku mabayyani. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lizalimina badala. Saboda haka shine wannan shedan. Menene da aka ce wala tattabi'u khutuwati shaitan? Ikrima ko kuma daga cikin wasu malaman kafin Ikrima suka ce kullu ma'asiya, kullu ma'asiyatin lillahi fa hiya min khutuwati shaitan. Suka ce duk wani sabo da za a saba wa Allah yana daga cikin hanyoyin shaitan. Wannan ita ce ka'idar da suka bayar. Duk wani sabo da za a ce wannan saɓon Allah ne, to yana cikin mai kuduwa ta shaitan, hanyoyin shaitan. Ikirma shi kuma sai ya ce nazagatu shaitan shine wannan rudin shaitan. Ma'ana daga cikin abin da zai ruɗe ku shi shaitani kenan. An gane? Wasu malamai suka ce kuma kuduwa ta shaitan shine mutum ya yi bakance a kan saɓo ko a cikin saɓon Allah. Kamar yadda wani mutum ya yi bakance cewa zai yanka ɗansa, ko sai Masruk ya zo wajensa a faza ba hau kafsh ko. To saboda haka kaga wannan kuduwa ta shedan ne, kamar ka kwatanta da Annabi Ibrahim alaihi salam, wannan kaga ai shi umarnin Allah ne, Allah ya ce ka je ka yanka ɗanka, kuma ya ƙoƙarin ya bi umarnin Allah ɗin. A kuduwa ta shedan Dai shine duk wata hanya ta saɓan Allah da za ka bi, duk wannan ruɗin shaiɗan ne ya ruɗe ka ya sanya ka ka saɓa Allah. To sai aka ce inna ma ya amurkum bisu'i wal fahsha'i, kadai abin da yake umarta ku da shi shine asu, mummunan abu, mummunan aiki, wal fahsha'i da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, sannan kuma ku faɗi wata magana ga Allah wacce ba ku sani ba. Shedan maƙiyinku ne, yana umarta ku da wasu ayyuka munana. Mafi girma daga cikin wannan abin da yake umarta ku da shi shine kamar alfasha, zina kenan da makamancinta. Shine inna ma ya'murukum bisu'i ko wal fasha, mummunan aiki da kuma alfasha, liwat, zina da sauransu ko duk wannan alfasha ne. Ata'atuna zukurana alal alami wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun aduna. Mutanen Lutu ko alaihi salam, za ku ringa zuwa mazaje wanda a tazaruna ma khalaqa lakum min azwajikum, kuna barin abin da Allah ya halatta muku na matanku, ku dinga zuwa wa mazaje. Lallai ku mutane ne yan ta'adda masu sabo. Aka halakar da su dalilin wannan. Da kuma me ita fasha, alfasha zina kenan. Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Ada kenan, wanda suke zo wa alfasha daga cikin matanku, fastashidu alaihinna, ku yi shaida a kansu. Idan aka samu shaida, aka ba da shaida sun yi, to sai aka ce fa amsikuhunna fil buyuti, a tsare su a cikin gidaje, ba magana fita har abada tun daga wannan lokacin, hatta ya tawaffa hunnal maut, har sai mutuwa ta ɗauke su, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya kawo musu hanyar fita, mafita kenan. To da ƙarshe sai manzo Allah ya zo yake cewa qad ja'ala Allahu lahunna sabila, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, Allah ya kawo musu mafita. Wanda yake matashi da budurwa idan suka yi zina, za a yi musu bulala ɗari ɗari a gaban mutane. Za a tara mutane, ba wai a ɗaki za a shigar da su ba, shi kansa tafbih ɗin kunya ta san a ce wane da wane gashi, a zo a ganin a gaban mutane a musu bulala, sannan a tsare su ko a kore su daga gari shekara guda, ko a tsare su gidan yari shekara guda. Wanda ya taɓa aure ko macen da take da aure, ko suna da auren a lokacin ko ba su da auren, inda sun taɓa aure, za a yi musu rajim, a jefe su da duwatsu har su mutu, kamar Ma'iz ko hadisin Ma'iz da kuma Mar'atul Gamidiya lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan Ma'iz namiji da kuma Mar'atul Gamidiya, wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, asabani, ma'ana asabani haddu baqimu alai au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tace haddi ya same ni, kai man haddi, ka tsaye da haddi a kaina, ina da ciki na zina, ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya kawo da kansa. Ta sake dawowa nan ta gaya masa, ta sake dawowa na har sau huɗu, sai da ta ba da shaida da kanta guda huɗu, arba'a shahadatin kenan. Sannan sai aka tabbatar da cewa wannan haka ne, sai aka kirawo waliyin ta, aka ce tafi da ita, ka je ka ci gaba da lura da ita har cikin ya girma, in ta haife shi sai ku dawo. Aka tafi. Bayan ta haihu, tana haihuwa kuwa, dama su mutanen da Allah ne a gabansu, saboda haka ana haihuwa sai ta dawo wajen mazala ta ce to gashi na haifi yara, a tsayin mun da haddin, abin ya dame ta. Saboda haka nan ma ya ce a sake koma da ita, sai a raini yaron har sai an yaye shi. Idan aka yaye shi sai a dawo da wannan matar. Tana yaye yaro, ranar da aka ta zo, sai maza Allah ya umarni aka ɗaure ta cikin kayanta, aka jefe ta, aka dinga jifa, aka dinga jifa, aka yi mata rajimu har ta mutu. Shine manzo Allah ya ce wallahi ta yi tuban da da za a ce za a raba mutanen Madina da ya yalwace su a wajen Allah, an tsarkake ta, an wanke ta. Sun zaɓi me? Saboda manzo Allah ya ce saboda ta zaɓi ta fansar da ranta a duniya dan a tsarkake ta, ta haɗu da Allah lafiya. Saboda haka wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ta yi tuban da mutanen Madina gaba ɗayansu za a ba su ya yalwace su wannan ladan saboda girma su, kuma manzo Allah ya mata sallah. Kaga an wanke ta. Ba a taɓa samu A zamanin manzo Allah sai an kama wanda suke zina ba, duk da kansu suke kawo kansu, kamar shi wancan Ma'is ɗin shi ma. Saboda matakan da aka bayar na kamawar suna da tsauri, suna da tsanani, domin an ce sai mutane guda huɗu sun gani, ko zumi da battaɓarya kamar da ake faɗa, kowanne ya gani ya zo ya ba da shaida kuma a lokaci ɗaya. Idan uku suka gani ba na ɗaya, sai an muku bulala 80 ta ƙazafi, ko an gane? Saboda haka tana da hatsari. Dan ka ga mutum ya shiga gida da mace, ba ka da tabbas me yi a gida. In kai fa ce sun yi kaza baka sani ba, wallahi alam, ba ka da wata hujja har sai an gani mutum huɗu, arba'a shahadatin, sun bayar an tabbatar, sannan ku zo ku yi rantsuwa, sannan za a yi musu wannan fa. To da yawa kaga wasu suna jifan mutane da wasu abubuwan wanda ba su da tabbas a kansa, saboda hatsarin abun taɓa mutunci ne fa. Idan aka ce wani yana zina ko wacce tana zina, har ƴaƴa da jikoki sai ya fi mutum wannan. Saboda haka shi yasa aka tsananta matakai kafin a tabbatar wa mutum. An gane ko? To shine ake magana akan cewa wala tattabi'u khutuwati shaitan, alfasha kenan. Inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha'i wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Mafi girma daga cikin zantuka ko mafi girma daga cikin sako shine ka faɗi wata kalma ga Allah wacce baka sani ba. Alqawlu ala Allahi bila ilmi. Faɗan wata kalma ga Allah wacce baka da ilimi, wannan fa ya fi zina girma, ya fi duk wani sako da kake gani girma. Ka jingina wa Allah wata magana ka ce Allah ya ce bai faɗa ba, ko Allah ya hana kaza bai hana ba, wannan ba ƙaramin sako ba, babban al'amari ne. Wannan hatsari da ake ciki na mutane, za a jingina wata aya ko hadisi a ce annabi ya ce, alhalin bai faɗa ba. Ga sako nan ka tura mutum 30 ko 20 ko 70, in baka tura ba bala'i da masifa zai same ka, ko in ka tura wani buɗi zai zo maka, kaza kaza kaza, kuma a ce wai annabi ya ce. Ka kai wa annabi ƙarya. Man kazaba alaihi muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Wanda yayi wa annabi ƙarya ya tanadi mazaunin sa wuta. Ka ce annabi ya ce bai faɗa ba, ko ba ka da ilimi, yana da kyau duk abin da za ka faɗa ko ka jingina annabi kai ilimi a kansa, ka tabbatar da ya inganta. In ba ka da ilimi ka tambaya me ingancin hadisi kaza kafin ka fara yaɗa shi cikin al'umma. Ko wani zikiri ka zo ka ce annabi ya ce ku yi zikiri kaza mai adadi kaza za ka samu kaza, alhalin maudu'i ne, hadisi ne na ƙarya, ko kuma annabi aka yi ƙarya, wannan ya kirkira ya ce annabi. Wannan ba abu ne mai arha ba. To shine wa an taqulu me ala Allahi ma la ta'lamun, sannan ku faɗi abin da ba ku sani ba ga Allah. To sai aka dawo wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba, sai ce kadai mu za mu bi da muka samu iyayenmu a kansa ne. A walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, shin ko da kuwa iyayen nasu sun kasance ba su fahimci komai ba kuma ba su shiryu ba, haka za su bi su? To a nan Allah yana magana akan kafirai daga cikin mushrikai. Aka ce su bi abin da Allah ya saukar ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, su bar abin da suke kansa na ɓata da jahilci. To da aka gaya musu wannan amsar da suka bayar, sai suka ce a'a, mu fa za mu bi abin da iyayenmu suke kansa ne, muka samu iyayenmu a kansa, iyaye da kakanni, na daga abin da yake bautar gumaka da kishiyoyi da ake sanya wa Allah. To sai Allah ya inkari a gare su, aka ce a walau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Kaga ba hujja bace wannan, ɗabi'a ce ta kafirai. Aka ce shin ko da ko iyayen nasu ba su fahimci komai ba kuma ba su shiryu ba, ba su zamto shiryayyu ba, haka za su fi su? Ay allazina yaqtaduna bihim wa yaqtafuna atharahum, waɗanda za su koyi da su, su bi tsatsan su, ko da kuwa ba su fahimci komai na addini ba, ba su shiryu ba. To sai aka ce lallai wannan ba shirya ba ce. Kamar yadda mutane suke kafawa da hujja, suke kafa hujja su ce ai mu muna za mu ba abin da muka samu iyayenmu da kakanni a kai, ko da sabo ne. Wannan kuskure. Idan Allah ya taimake ka kana cikin al'umma wanda suke jahilci ko suke saban Allah, ba hujja ba ce ka ce ai za ka bi su.
Dan kakka fita daban a cikin al'umma ka saba musu. Iyaye da kakanni sun taso suna yi, ba hujja bace. Ta iyaye su wasu da ilimi, Allah sai ya yafe musu. Amma kai da kai ilimin ba za ka bi su akan jahilci ba, sai ka kauce ka nema musu gafara Allah in sun mutu akan wannan kuskure. Amma ba hujja ba ka ce iyayena suna bin hanya kaza ko suna aikata kaza, ni ma su zan bi. Iyayena sun mutu kafirai kenan, iyayena fatattu ne kenan. Haka wani zai ce. Wannan jahilci ne, ɗabi'a ce ta kafirai ce ai su sun tire akan abin da iyaye da kakanni suke kansa, ko da saƙo ne. In ka zo kai ilimi, gidanku ana wani saƙo, ana kuskure ko ana bid'a da sauran, sai ka zo ka tsarkake gidan naku. Ba za ka bi iyayenka da kakanninka akan wannan abu, sai ka tsaftace ka gyara, saboda an yi karatu, an yi ilimi. Su wancan kuma akan jahilci suka yi, Allah ya yafe musu. Ko kuma akan son zuciya ne, wallahu a'lam, za su haɗu da Allah ko shike. Saboda haka shine abin da ya kamata. Shi yasa aka ce ya zo daga hadisin Muhammad bin Abi Muhammad daga Ikrima da kuma Sa'id bin Jubair, Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wannan aya ta sauka ne akan wasu mutane, wani ɓangare daga cikin Yahudawa, lokacin da Annabi ya kirawo su zuwa ga yin musulunci, ma'ana su shiga cikin musulunci. Sai suka ce, a'a, mu ba za mu shiga ba, kawai za mu bi abin da kan iyayenmu, ma'ana akan iyayenmu, abin da iyaye suke kai, ko za mu bi kawai abin da mu muka samu iyayenmu a kai ne. To sai Allah ya saukar da wannan aya: wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. To sai Allah ya juya ya buga misali, sai ya ce wa masalul ladzina kafaru, misalin waɗanda suka kafirce cikin abin da suke kansa na ɓata da jahilci, kaman dabbobi ne waɗanda suke ba sa fahimtar komai abin da ake gaya musu, sai dai kawai sauti suke ji, sautin mai kula da su, sautin mai kiwon su. Kamar dabba ce ka zo kai ta mata magana, ba ji za ta yi ba, za ta ji amma fahimta kuma sai a hankali, sai dai sauti ne za ta dinga ji kawai. To sai aka ce kamar misalin waɗannan kafiran shine kamar misalin wanda zai dinga ƙara da sauti ga wanda suke dabbobi, kamar misalin lazi yan'iqu bima la yasma'u, kamar misalin wanda yake ƙara ne, yake sauti ga wanda la yasma'u, ba abin da yake ji, illa me du'a'an, face kira kawai, wani da'an da ƙara da sauti kaɗai abin da yake ji. To shine illa nida'an wanda sai aka ce summun, makafi, ma'ana kurami, ba sa taɓa ji, bukumun, bebaye ne, ba sa magana, umuyun, makafi ne, ma'ana ba sun kurumce daga jin abin da yake gaskiya, sannan ba sa taɓa fahimta ko su faɗi abin da yake gaskiya, sannan sun makancewa ganin hanya wacce take ta daidai. Fahum la yaqilun, Allah ya ce su ba za su hankalta ba, ba su da hankali. Ai la ya'lamuna shay'an wa la yafhamunahu, ba za su taɓa sanin komai ba, ballantana su fahimce shi. Wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukmun fi zulumat, man yasha illahu yudlil wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. A wata aya Allah yake cewa waɗanda suka kazzama na suka ƙaryata ayoyinmu, lallai su summun ne, kurame ne, wa bukumun, sannan kuma bebaye ne, fi zulumat, suna cikin dufai. Man yasha illahu yudlil, ai wanda Allah ya so sai ya bata da shi, wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda ya so kuma sai ya dora shi akan hanya wacce take miƙaƙƙiya, hanya wacce take ta daidai ke. Ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku wadanda kuka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi, washkuru lillah, ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, idan kun kasance shi kuke bautawa, shi Allah subhanahu wa ta'ala. To sai aka ce inna ma harama alaikum maitata, kadai abin da aka haramta a gare ku shine mushe, cin mushe haramun, waddama, da jini, shi ma a tari jini in za a yanka dabba a sha haramun ne, banda wancan magana da muka yi a baya na uhilla lana mai tatami wa damani. Wala hamal khinzir, Da kuma naman alade, cinsa haramun ne ko da an yanka ko da an soke. Naman gaba ɗaya aka haramta, da kuma amfani da me cinikinsa ko da kuma amfani da kitsansa ko wata fata tasa ko wani sassa nasa, gaba ɗaya haramun. Tunda aka haramta dabba ɗin, to haramun ci. Kamar misali a kare ne, a cikin hadisi aka ce an haramta cin kare da kuɗinsa, da kuɗin karuwa ko da kuɗin boka wanda ya bokancin, haramun ne a ci. Kuɗin da zaka a sai da kare, a ce gashi kare an sai da shi kaza, haramun ne ka ci wannan kuɗin. Ko kuma boka da ya bokancin nasa, kuɗin ka san, ma'ana ka san su, su ne da su ya bokancin ya baka, haram. Ko mace ta je da karuwanci, kuɗin da ta yi karuwancin ta baka, maharal bagi ko wa hulwanul kahin da aka magana, wannan haramun ne a ci. To shine ba ma wai karen kansa ba, a'a, kuɗinsa shi kansa haramun. To saboda haka alade shi ma, wal hamal kinzir, da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yanka shi ga wani Allah. An gane? Da abin da aka yanka shi ga wani Allah na daga dabba, ko da dabba halal ce, tinkiya ce, akuya ce, rago ne, ko saniya ko raƙumi da sauransu. Amma manufar da ta sa aka yanka, ko da musulmi ne ya yanka da sunan Allah, amma ba Allah aka yanka wa, wani boka ne ya ce a yanka, wani aljani ne ya ce a yanka, to wannan haramun ne, shi ma yana cikin abin da aka haramta. Man zabaha li ghairillah faqad asharaka faqad kafara. Wata ba wanda ya yanka ga wani Allah ya yi shirka, ya kafurta, domin yanka ibada ce, Allah ake ba. Faman durra, Allah ya ce wanda ya shiga cikin tsanani, yana cikin tafiya ko ya je wani waje wanda ba abinci ba abin sha, gashi ya galabaita zai mutu saboda tsananin yunwa, to fala, sai aka ce gaira bagi, ba wanda yake neman haramun din, shine bag, wanda ya san yana da damar da zai kauce wa haramun din, kamar wanda zai je kama aladen ya yanka ya ci, ko ya ɗauki mushi, an jefar da mushi sai ya faki irin mutane, ko kamar yadda wasu suke yi, ba duka ba, wasu mahauta, ko ba a ce duk mahauta haka suke ba, dabba sun ga ta yi mushi sai a feƙe ta. Akwai wanda aka sani da yawa a wani gari, in aka je aka jefar da tunkiya ko abin da, sai ya faki da mutane, sai ya je ɗauke ta, sai ya feɗe ta, ya zo ya balan wa mutane ya dinga sai musu. Akwai su da yawa. Sannan akwai inda in aka kaji suka yi, ko aka yi holin kaji suka mutu, nan ma sai ya je ya faki idan mutane, sai ya kwashe su, a je a fige su, a zo a zamban kare a dinga sayarwa. Kana fanka ma ka siyo kaza ko ashe mushe ka siyo ko?
An gane?
To kaga wannan shine gaira bagin din ko, ba wanda yake neman haramun din, yana da damar da zai kauce haramun amma ya Wala adin, ko wanda yake azzalimi ta hanyar zalunci ya je amfani da wannan.
saniya ko rago. manufar da ta sa aka yanka ko Amma ba
To sai aka ce in dai ba irin waɗannan ba, fala isma alai, in dai yunwa ce, yunwa za ta kashe ka, to yanki wannan mushen ka ci, ko da ɗanyi in baka samu abin gasawa ba, shi ma jini ne ka samu sha dan ka tserar da rayuwarka.
wani aljani wannan haramun ne, man zabaha li wanda ya yanka Ya kafirta.
Inna Allaha gafurur rahim.
Yanka ibada ce.
Allah ya ce hakika lalle Allah mai gafara ne mai jin kai.
Allah ya ce wanda ya shiga yana cikin tafiya ko ya je wani waje wanda ba abinci
A cikin waɗannan abubuwa, musamman ga wanda ya shiga cikin waɗannan yanayi, larura ta sa, ad-darura tubihul mahzurat.
ya galabaita tsananin yunwa, Fala
Larura tana halatta abin da aka haramta. Saboda wata larura sai a ce kai kaza, in ba ruwa, larura ta sa a yi taimama ko.
wanda yana da damar da zai kauce wa Kamar wanda zai je kama aladen ya yanka ya ci, ko ya ɗauki mushi, an jefar da mushi sai ya faki idon mutane, ko kamar yadda wasu suke yi, ba duka ba, wasu mahauta, ko ba a ce duk mahauta haka suke ba, dabba sun ga ta yi mushi sai a feɗe ta. Akwai wanda aka sani da yawa a wani gari, in aka je aka jefar da tinkiya ko abin da, sai ya faki idon mutane, sai ya je ɗauke ta, sai ya feɗe ta, ya zo ya balangu mutane ya dinga sai musu. Akwai su da yawa. Sannan akwai inda in aka kaji suka yi, ko aka yi holin kaji suka mutu, nan ma sai ya je ya faki idon mutane, sai ya kwashe su, a je a fige su, a zo a zamban kare a ringa sayarwa. Kana fanka ma ka siyo kaza ko ashe mushe ka siyo ko? To kaga wannan shine gaira bagin din ko, ba wanda yake neman haramun din ba, yana da damar da zai kauce haramun amma ya Wala adin, ko wanda yake azzalimi ta hanyar zalunci ya je amfani da wannan. To sai aka ce in dai ba irin waɗannan ba, fala isma alai, in dai yunwa ce, yunwa za ta kashe ka, to yanki wannan mushen ka ci ko da ɗanye ne, in baka samu abin gasawa ba, shi ma jini ne ka samu sha don ka tserar da rayuwarka. Inna Allaha gafurur rahim. Allah ya ce haƙiƙa lalle Allah mai gafara ne mai jin ƙai a cikin waɗannan abubuwa, musamman ga wanda ya shiga cikin waɗannan yanayi. Larura ta sa, ad-darura tubihul mahzurat, larura tana halatta abin da aka haramta. Saboda wata larura sai a ce kayi kaza, kayi kaza. In ba ruwa, larura ta sa a yi taimama ko irin waɗannan abubuwan. To larura tana halatta abin da yake haramun ne. A lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu a sati mai zuwa za mu ɗora karatu insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. A marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗinsu, ka sa kafara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Hali da muke ciki na rashin tsaro da ƙunci da tsanani da yunwa da talauci, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.